Jama'a assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya. Bari mu fara da Amurka, inda zanga-zanga take ci gaba da gudana a ƙasar da kuma faɗin duniya biyo bayan mutuwar George Floyd, baƙar fatar da baya ɗauke da makami wanda ya mutu a makon da ya gabata a hannun 'yan sanda a Minneapolis. A Hong Kong an ci gaba da gudanar da zanga-zanga biyo bayan amincewa da dokar tsaron ƙasa da aka yi wa gyaran fuska. Masu goyon bayan Beijing sun ce sun samu sa hannun fiye da mutane miliyan 2 da suke goyon bayan sabuwar dokar. Ma'aikatar wajen Sin ta caccaki Amurka na matakin da ta ɗauka na kawo ƙarshen kulawa ta musamman ga Hong Kong bisa martani akan sabuwar dokar gwamnati ta tsaron ƙasa.
Yayin wato wani ɗan zuwa ƙarshen sunan shi.
Kana ta yi alwashin ɗaukan mataki makamancin wannan. Sai Birtaniya, inda wasu makarantun yara suka buɗe tun bayan da aka kulle su makonni 10 da suka gabata saboda coronavirus. Da ƙarshe a India, jirgin sojojin ruwan ƙasar Jalashwa ya isa Colombo, babban birnin Sri Lanka, domin kwaso Indiyawa 700 da suka makale a lokacin wannan annoba zuwa gida.